على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan al'ummar musulmi, dukkan nau'in yabo da godiya ya ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya azurta mu isuwa wannan safiya mai albarka, safiyar Idi kuma ranar Juma'a na shekarar 1446, 20 ga watan shida, 2 ga watan shida 2025, 6 ga watan shida 2025. Al'ummar musulmi, mazanmu da matanmu, mu kasance masu taka tsantsan, kar mu kuskura mu mutu kafirai. Mazanmu da matanmu, ya kai dan uwa musulmi, inda duk kake ji na, yi hattara kar ka mutu kafiri. Ya ke ya ora musulma, da inda kike, yi hattara kada ki mutu kafara. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, ya ce ya kun kai imani, ku ji tsoron Allah, gaskiyar tsoronsa, ba wai tsoron Allah sama sama ba. Kada ku kuskura ku mutu sai kuna mumunai, sai kuna musulmai. Kar ku mutu, kar ku yadda ku mutu sai kuna mumunai. Ka tsaya akan addininka, ki tsaya akan addininki a duk inda ki samu kanki ko ka samu kanka. A cikin siyasa ka samu kanka ko ki samu kanki, aikin gwamnati ne, kasuwanci ne, wasu sana'o'i ne, harakan malanta ce, kowane irin abu ka samu kanka, inda kai musulmi ne ko ke musulma ce, to ka tsare addininka. Duk wani abin zai kau da kai daga addininka, to ka bashi baya, domin shi wannan abu ba saboda shi Allah ya halice ka ba, kai ko Allah ya halice ka saboda addini. Shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci aljan da mutum ba sai dan bauta Allah kawai. Bauta Allah kuma ita ce biyan umarnin Allah da manzon Allah, da hannuwa ga abin da Allah ya hana da manzon Allah, kuma a bisa fahimtar magabata, sahaban Annabi Muhammadu, almajiran manzon Allah. Al'ummar musulmi, Allah ya faɗa a cikin surori daban-daban, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, kada ka kaɗa dama ko hagu ko gaba ko baya, tsaya cak akan addininka. Idan za a yi maka suka, makiya addini za su soke ka, za su soke ka da hujja. Da ƙa'ida na makiya addini, idan suka ganka ka tsare addininka, ka haramta duk abin da Allah da manzo suka haramta, ka halatta abin da Allah da manzo ya halatta, ka tsaya akan tafarkin sahabban manzon Allah, almajiran manzon Allah, sai su baka son su ce dan tsanani, dan zafin addini. Babu damuwa, ka ɗauki wannan sunan da suka baka. Da za su baka wani wanda ake shi wannan ɗauki, amma da zaran ka fara sassautawa abubuwan da Allah ya haramta, ka zo ka fara yarda ko ki fara yarda da aicewa yanzu ba shi ake yayi ba, kowa na yi, barke maki. Abubuwan da manzon Allah ya halatta da Allah da manzon Allah suka halatta, ka fara ganin cewa ai to wa'annan ma kai yi guluwi kace haramun ne, to irin wa'annan abubuwa gaba ɗaya za ka samu yabo ga makiya addinin Allah, kuma za a yabe ka, za a zauna lafiya da kai. To wannan baya cikin ka'ida ta Annabi Muhammad, baya cikin addinin musulunci. Ibn Kasir ya yi fassara a cikin ayoyin da muka karanta, musamman inda Allah tabaraka ya ce falizalika fad'u, akan wancan wasiya da ne maka da abin da saukan maka kai manzon Allah, Da wasiyar da aka wa annabawa gaba ɗaya, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa da sauransu, na a tsayar da addini, to a kan shi za ka yi kira, ka kira mutane a kan shi. Kuma duk yadda zahi ya yi zafi, duk yadda al'amura suka ruɗe, to dai a kan nan za ka kira. Kuma duk zargin da za a yi maka, kai komi ta bunzuma bunzun, kira a haka. Falizalika fada wastaqim kama umirta, ka tsaya yadda aka umarce ka. Wannan umarni da ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana nihin shi kadai ake umarta ko har da al'ummarsa gaba ɗaya? Kai ma ka san da kai ciki, ke ma ke san da ke ciki. Saboda haka ku daina sassauci da addinin ku, ya ku al'umma musulmi, ya ku 'yan siyasu, ya ku 'yan boko, ya ku lauyoyi, ya ku sojo, ya ku ma'aikata, ya ku kowane al'am shar'i. Ka yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to fastaqim kama umirta, tsaya yadda aka ce ka tsaya kawai. Yawa, kana da addininka, abokin zamanka da zaman ƙasa ya haɗa ku yana da addinin shi, kowa ya addinin shi. Lakum dinukum waliyadi. Ba dalili, ba dalilin sai na ba addini na. Ba dalili, ba dalili, ba dalili, ba dalili. A hankalce ma ba dalili, a wayance ba dalili, ba dalili a ce sai na bar addini. Kai baka bar naka ba ne zan, to kai in ka bar naka ina ruwana? Ni dai Allah ya ce in tsaya yadda Allah ya umarni. Babu shakka wani irin al'amari ya sami al'ummar musulmi a wannan zamani, musamman a waɗannan 'yan shekaru da muke ciki a yanzu, ɗan shekara kamar a ce 4 zuwa yau, al'amari yana yamutsewa, ana samun karkacewa daga addini a tsakanin al'ummar musulmi. Kaga mutum ya san gaskiya ƙiri da muzu ya barta, kuma idan aka yi magana ya tashi ya ta bala'i. Kaga mace musulma ta san gaskiya, ta san wannan abun fa da za ta aikatawa, Allah wanda ya halicce ta yake ba ta oxygen tana shaƙa kyauta, ya haramta shi, amma kaga ta daure ta aikata. Wannan ba komai ba ne illa wani lokaci da muka faɗo na kaucewa da bijire ma addinin Allah tsakanin al'ummar musulmi. Ba bambanci tsakanin hatta malamai da 'yan siyasu da sarakuna da jagorori da 'yan kasuwa da sauran gama garin mutane, maza da mata, matasa da ainihin wanda suke da tijai ne. Haka kawai za ka ga cewa an bar Allah. Kai ma abin da ya fi bala'i shine babu irin yadda ma aka ɗauki addinin a matsayin abin izgilanci, a matsayin wata riga da za a yaudare mutane da shi. A yi amfani da addini a wajen kamfen ɗin siyasa, a jawo ayoyin ƙur'ani, a kira musulunci musulunci, a kira kaza, a kira kaza, amma ba da gaske ake ba, yaudara ake yi. A shiga ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a ja ayoyi, a ware al'umma, a yi mitin da su na sirri, a ce Allah ne da manzo ake nufi. Ana cin zaɓe shi kenan, sai kaga kawai an bijire. Kaga ainihin al'umma sun juye, sun koma a can da lokacin suna kamfen, alaramominsu da almajiransu ayoyin ƙur'ani suke karantawa, hadisan manzon Allah suke karantawa da in suka tara al'ummar musulmi. Haka yake a matakin fadar, haka yake a matakin jihohi. Amma ana cin zaɓe, daga cikin bukukuwan da za a yi da suke nuna yanzu an shekara kaza akan mulki, bari a gode ma Allah, a madadin a nemo taron mahardata, taron makaranta, duk da dai bid'a ce, amma a ɗan yayyafa ma bid'ar ruwa. Wa ya gaya maka idan ka hau mulki ka shekara sai ka yi taro? Wa ya gaya maka? Bid'a ce, kana musulmi. Amma a yayyafa ma bid'ar ruwa, a ɗan kanta ayo ayi wa'azi, a sai a jawo, a je a nemo shedanu, a nemo shedanu mata matasa ƙosassu, su cire hijabi, su cire lullubi, Su sa riga, ƙaramar riga kamar ƙato da wando da suwaita. Gwamna ya sa, mace ta sa, ɗan waye ya sa, kwamishinoni su sa, manyan gwamnati su sa, a zo a cashe, a bauta, a saba ma Allah, a saba ma Annabi Muhammadu. Amma a lokacin da su suke kamfen, wasu su ayoyi suke ja suna fassarawa. Amma yanzu waɗannan masu jan ayoyin suna fassarawa su ne suke riƙe da sifika suna amshin waƙa a gaban fasikan mutane. Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ka tsaya yadda aka umarce ka. Ka tsaya yadda aka umarce ka. Kada wani abu, kada wani mukami, kada duk wata hulɗa ta duniya ta raba ka da addininka. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahi wannan Allah ba zai taɓa barin mu ba mu zauna lahiya akan irin wannan tsokana da ainihin wato cin mutunci da ake wa addinin musulunci. Da kayi magana a ce kai zafi gare ka. Al'ummar musulmi, shi fa Allah ya san abin da ke cikin zukatanmu. Allah shi ya halicci abin da ke cikin zukatanmu ya sani. Saboda haka Allah yana sane da abin da muke yi, kuma wallahi tallahi in kuka ga Allah bai kama mutum ba to ya mashi ɗaurin talala ne. Kuma duk da Allah ya kama shi ba zai taɓa kubcewa ba. Abin da nake kira ga 'yan siyasa, dan mulki sharri gare shi, siyasa sharri gare ta, ɗaukaka sharri gare ta. Wanda ya same ta ya ga zai rukushi kewa, yana iya ɗaukan mataki yadda za shi ya ga cewa ya riƙe wannan matsayin. To mi an magani? Magani shine kar ka bar dubara ka kai ka riƙa da addu'a. Shi yasa Allah ya saukar da wannan ayoyi da ya nuna muna lamarin yana da wuya, zama akan daidai, istiqama na da wuya, sai an hada da addu'a. Allah ya ce rabbana la tuzigh qulubana. Mu dinga addu'a mu ce ya Allah kada ka karkatar da zukatanmu ba da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu. Mutum ne yake yin kamfen, yake jan ayoyin Qur'ani, yake jan hadisan Annabi Muhammad, nuna ma al'umman musulmi suke dandazo a gabansa maza da mata cewa su innan musulmai na gari Allah za su bi, manzon Allah za su bi. Amma bayan an ci bukukuwan shekara da ake na bid'a, aka je aka gayyato shedanu da fasikai. Har shugaban na gaba ɗaya ya hito hili ya ce za a cashe, za a je a dawo a cashe, kowa zai cashe. Amma lokacin da yake kamfen bai ce idan ya ci zai wannan cashewa ba, dan in ya ce in ya ci zai cashe ba mai zaɓe ne. Amma tun da yanzu an zaɓe shi ya kai ya hau, to bari ya ci amana Allah, ya ci amana Annabi Muhammadu, ya ci amana ayoyin Qur'anin da aka yi kamfen da su. Shi mai jan ayoyin Qur'anin shine yake riƙe da sifika yana ansa waƙa fasikai. Allah kada ka kama mu da abin da wawa yake aikatawa. Wallahi ko kai aka wa wannan ba za ka ji daɗi ba, balle Allah rabbul alamina wanda in ya ga dama zai ce ma duniyan nan kun ta halaka kafin rabin sakan ya fasa duniyar gaba ɗaya. Ko kai da baka da wannan damar aka yi ma irin wannan, aka yi ma shigo shigo ba zurgi, da yake shi Allah ya sa abin da ke cikin zukata. Sai ka zo ka kamu sannan kawai a ban kaɗan da kai. Wai za a zuwa cashi tare da fasikai. Bayan harkon mulkin an ci mutuncin malamai, an walakanta su, an ce ba bakin komai suke ba, an ce an yi ɓanna a jiha, malamai ba su ce komai ba. To ashe da walakin goro a miya. Shi yasa kenan ashe aka ci mutuncin malamai tun farko. So aka yi daga ƙarshe a ida ruguza shari'ar musuluncin, a zo a yi cashewa, ashe ‘yan cashewa ne muka ce a zaɓa. Ya Allah ka gafarta mana, ba mu sani ba ne, kai ne ka san gaibi.
Allah sauka. Annabi Yusuf da tafiya ta yi tafiya, saboda ita wannan rayuwa ta addini da istiqama ba ta tabbata wallahi. Yanzu ne masu ɓatarwa za su iya fizge mutum ya halaka wallahi. Annabi Yusuf ya ce, ya Ubangiji, ka bani mulki, ka bani ilimi, kai ne mahalicin sammai, kai ne mahalicin ƙasai, kai ne waliyi na majibinci na duniya da lahira. Allah, ga ƙoƙon barana, ka kashe ni ina musulmi, ka rizkar da ni da salihan bayi. Saboda haka 'yan siyasa mu yi addu'a, kwamishinoni mu yi addu'a, minitoci mu yi addu'a, mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan addinin mu. Kuma ku saurari masu yi muku nasiha ta gaskiya. Ku saurari masu yi muku nasiha ta gaskiya. Ba daidai ba ne Allah ya tabe kana cikin ni'ima ta musulunci, amma kai ƙoƙarin yaki ce wannan ni'ima ka watsa ita, ka koma ba shirme, ka koma ba hushin Allah. Yanzu dai halin da muke ci a jihar Zamfara, wanda idan ka ce kashi 70 na jihar Zamfara ƙarƙashin mulkin ɓarawo ɓarawo take, kashi 70 na jihar Zamfara idan ka ce ƙarƙashin mulkin 'yan bindiga take, ba na tsammanin ka wuce gona da iri, ba na zaton haka. In ka cire gwamnan house a jihar Zamfara, ina ganin shi kaɗai ne ba ƙarƙashin mulkin barayin jihar Zamfara. Yanzu wa'inda Allah ya yi fushi da su, ya saka musu wannan bala'i a Gusau, a cikin garin Gusau, kilomita 10 bayan garin Gusau ba mallakar gwamna ba ce. In barayi sun ga dama su buga kai noma, in ba su ga dama su hana. Haka kowane local government yake. Wasu local government kan a cikin gari ba mallaka soja, sai dai an ga dama. Duk inda ka ji mutum ya ce an samu sauƙi a tsaro a jihar Zamfara, to irin wannan wuri ne wanda babu daba kusa, wanda sukan kawo hari ne in sun huta ba zo hari ba, al'umma su dan huta. In suka kawo, al'umma su shiga cikin matsala. Yanzu wanda yake cikin wannan azaba shine yake da lokacin tsokana Allah da cewa a zo a gayyato fasikai a kawo su ƙasar musulunci, wai za a cashewa kuma a cashen. Mai jan baki yana kamfen shine zai anshi makurfan, yana anshin waƙar fasikanci. Wa shu'ara'u yatba'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaqulu ma la yaf'alun. Ni aka da makiɗi? Abinda Allah ya ce ba wai shi makiɗin ba, a'a, mai bi ne shine halakakke, shi kawai ƙyale shi an kai aka yi shiru, ko magana shi ba ai. Wasu za a gaito. Duk wannan bala'in da muke cikin jihar Zamfara yanzu bai zama mana ainihin izina da wa'azi ba, sai mun ƙara tataro wani bala'in kuma sabo. An jefa Qur'ani a masai, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Kai, Allah sauka. Manzon Allah ya ce a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Anas, ya ce manzon Allah yana yawan wannan addu'a. Dan haka ni da jagororin jihar Zamfara da jagororin fadar da ministoci da dukkan al'ummar musulmi maza da mata, mu koma mashiriyar manzon Allah a wajen sha'anin addinin nan namu. Kada ku yi la'akari da ƙasashen Larabawa. Kada ku ce wai Saudiya tana caccanza dokokin Allah, ka ce kai ma za ka yi koyi. Kada ka ce ƙasar Qatar, kada ka ce ƙasar Dubai, kada ka ce ƙasar Imarat, ba ruwanka. Tsaya akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da mu. Ni Annabi ya ce a wajen kafa kafa da hatara da addini, Annabi ce haka: ya muqallibal qulubi, ya Allah mai caccanza zukata, sabbit qalbi ala dini, ka tabbatar da zuciyata daram akan addini. Shin in dai manzon Allah shi ma yana haɗawa da addu'a na addinin nan ya samu ya mutu cikinsa, to mu mi za mu cewa? Ai kaga mu ne min babu aula, mu cancanta mu tsaya mu roƙi Allah ya kashe mu a cikin addinin nan. Aka tambaye shi, manzon Allah, mun yi imani da kai, mun yi imani da ainihin littafinka, kana tsoron wani abu a gare mu ne? Sai Annabi ya nuna masa cewa ai zukatan bayi suna nan tsakanin 'yan yatsu guda biyu na Allah, yana sarrafa su yadda ya ga dama. Idan ya yi fushi da kai, can da kana mutumin kirki sai ya ɓatar da kai. Ƙwarai.
Kai bawan shi ne, ka bijire mashi, ka nuna yanzu kawai ga abin da ka hiso ba shi ba, shikenan kawai sai ya juye da kai. Shi yasa Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya ce shi yana daga da shi wato dan tsoron bala'i, ya ce shi wallahi ma dama a ce wani gashi ne na wani musulmi na ƙwarai da ya so haka. Wato abin da a yoshi Abubakar ɗin nan, sahabin Annabi, shi yana sallah da kansa, a'a, ya zama gashi ne liƙe ga jikin wani mumuni dan ya zama lalura ta ɗauke mashi. Umar yake cewa da a ce wani mai kira daga sama ya yi kira, ya ce kowa zai shiga aljanna amma banda mutum guda. Umar ya ce da na yi tsammani ni ne wanda ba zan shiga ba, saboda tsoron fargaba karfa mutum ya gama hayaniyarsa ya koma wuta. Wallahi akwai ban tsoro jama'a, akwai ban tsoro. Babban malami a Hassan Basri yake cewa na rantse da Allah, na rantse da Allah, ma khafahu illa mu'min wala amina wa ma ba wanda yake jin tsoron Allah sai mumuni, ba wanda yake amincewa da azaba Allah da duk abin da Allah ya daɗe yayi sai munafiki. Abdullahi Mubarak yake cewa duk wanda ya walakantar da muharramai to zai aika zai fada cikin manya-manyan kaba'irori. Duk wanda ya walakantar da manyan kaba'irori ya riga ya halaka. Kun ga kiɗin nan da waƙa? Kun ga wannan rawa da shugabanninmu suke yi? Kun ga wannan kiɗi da waƙa? Kun ga wannan taron? Kun ga wannan taron? Kun ga wannan kiɗe-kiɗe da waƙa da shugabannin suke yi? Suna kaɗa kai, suna jin daɗi, suna girmama mawaƙa. Ku tausaya musu kuma ku sa su addu'a. Waɗanda suke kusa da su su ji tsoron Allah su gaya masa gaskiya. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, hanya halaka ce. Daga nan mutum zai zo ya ɓace gaba ɗaya. Shi yasa kake ganin malaman addinin musulunci ba su da kima a idanunsu gaba ɗaya. Hasalan ba kulle ƙofa suke game da abin da shahi malaman addini, su buɗe ƙofa ga mawaƙa fasikai. Mawaƙi fa kamata ya kira shi tuba ne, ba wai ka girmama shi ba. Tuba fa ake cewa yi, tuba fa, tuba aka cewa yi. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، إنه لذلك القادر.